Babu wani abu da mutum zai gani wadda zai taɓa shi, wadda zai ɗaga mishi hankali, wadda zai dame shi kamar lokacin da za a fito da shi gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala domin mai hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce babu wani ɗaya daga cikinku, ba mutum ɗaya daga cikinku face Ubangijinsa zai yi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama a tsakaninsu. Duk abin da ka san za ka ji a wa'azi ko a wajen karantaswa, wadda kai ko ka ƙi, Allah zai tsaye da kai ya maka tambaya a kai da kansa. In wani abu ne baka daina ba, shi da kansa zai tambaye ka me yasa ya hana baka daina ba, sai ka yi bayani. Annabi ya ce babu ɗaya daga cikinku face Ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama a tsakaninsu. Kai tsaye Allah zai tambayi bawa, bawa ya ba da amsa. Shine ma'anansa na furugu lakum ayyuhal thaqalan. Wannan rana da za a tsaye da bayi ita ce rana mafi girma da hatta manzannin Allah, ulul azmi minar rusul, daga cikin manzanni suke cewa nafsi nafsi. Annabi ya ba da labari a hadisin Bukhari, wa'annan manzanni sun mutu, sun yi zama a cikin kaburburransu har an yi tashin alkiyama. Irin yanayin da aka yi tashin alkiyama duka sun gani, tunda annabi na ba da labari ne akan ceto babba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi. Sun ga irin rayuwa ta ni'ima da suka samu. Amma lokacin da al'umma suka tuntuɓe su akan su je su nemi ceto ma al'ummar a wajen Allah, annabi Adam ya ce nafsi nafsi. Ya ce Allah ya yi fushi yau, irin fushin da bai taɓa irinsa ba, kuma ba zai yi fushi irinsa a bayansa ba. Ya ce ni baran je in ce komai ba, ku tafi zuwa ga wani na. Za a je a samu annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, zai ce ba zai shiga wannan maganan ba, zai ce ku je wajena, wajen wani na. Za a je gun Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim zai ce ku je wajen wani na. Za a je wajen annabi Nuhu, ai wajen Annabi Musa, Annabi Musa zai ce ku je wajen wani na. Za a je gun annabi Isa alaihi salatu wassalam, ƙarshe ya ce ku je ku samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In an samu annabi sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Waɗannan manzanni da hadisi ya yi bayani a kansu, banda annabi Adam alaihi salatu wasalam, dukansu ulul azmi minar rusul ne, su ne mafiya daraja a cikin manzannin Allah. Amma dukansu sun ce ba da su je su yi maganan ba, saboda ba su san me zai biyo bayan maganan ba. Wannan fa annabi Nuhu ne yake nafsi nafsi, Annabi Musa ne yake nafsi nafsi, Annabi Ibrahim ne yake nafsi nafsi, annabi Adam yana nafsi nafsi. Ka yi lissafin kanka a wannan rana da kuma wannan lokacin da abun zai faru, kuma yadda ka san kai gaskiya ne ba ƙarya ba ne, haka abun yake gaskiya ne.